Ci gaba da kawo muku yadda kotunan tafi da gidanka ke gudanar da shari'o'insu a jihar Kaduna. To a wannan karan ma shirin Gari Ya Waye ya ƙara kewayawa cikin gari domin ganin yadda suke gudanar da shari'o'in nasu. Sai dai a tashin farko mun fara ne da kotun tafi da gidanka da ke zaune a shataletalen roundabout ɗin NEPA, inda muka yi kicibis da wasu alƙalan da kansu suke tare masu laifi. Amma mun ji ta bakin lauya mai kula da ƙara a wannan kotu, Barista Hauwa Ibrahim Boyi, inda ta mana fashin baki game da yadda suke hukunta masu laifi a wannan kotu da kuma ƙarin bayani game da zargin wasu al'umma na amfani da takardar bogi suna karya musu dokokinsu. Ga yadda zantawa tamu da ita ta kasance.
Ito da sauƙi gaskiya, ba dai kamar da ba, da yake mutane yanzu suna bin doka, sun gane cewa muna nan kuma kullum muna cikin aiki. So yanzu mutanen gaskiya ba kamar da ba, abin ya dan samu sauƙi. Duk da haka kuma wasu kuma suna saba dokan. Kamar yanzu mun lura cewa akwai masu COVID-19 pass, mun gano cewa ashe wasu they are not authentic, wato ma'ana ba na gaskiyan ba ne, ba tabbatacciyan bace. So yanzu muna iya kama, sai mu ce musu kawo mana takardun shaidan cewa ya aka suka samu pass din da kuma ID card. So yanzu muka kan mun tsawaita abin dan mun gano cewa wasu kawai sai su fake su fito suna zirga-zirga kan cewa wai dan an ba su pass. Wasu kuma sai kaga ba wai ainihin ma'aikatan gwamnati ba ne ko ma'aikatan security kamar police, kamar sojoji, su kawai civil staff ne, amma sai su zo sai su fake, sai su ba su nuna wa police da KASTLEA, sai su ce ai su officers ne. To irin wannan sai mu ce su kawo mana su, sai a gaban kotu mu tabbatar ga maganan su, shin su ma'aikatan ne, kuma me ya fiddo su, kuma me ya kai su. Don kaga wasu sai su zo ba official aiki suke ba, sun zo ne yin nasu zirga-zirgan, wato ma'ana personal abu suka zo yi. To kaga irin wannan mukan kama su. Mun kama mutane 14, mun yi discharging guda biyu, su kuma based on health grounds, maganar lafiya ya fiddo su. Don wasu gaskiya ba su da shaida, ba su da takardar na asibiti. Wani kuma sai ga ba ma asibiti ba ne, wani wai karaya ne. Wai gaskiya fa ba hutu, inda hutu ya hutun mu shine kowa ya zauna a gida.
Mun ji ta bakin Comrade Yusuf Amoki game da yadda kotun tafi da gidanka ta hukunta ɗaya daga cikin abokin aikinsu.
To a maganan gaskiya mukan fuskanci wannan kalubalen ba don komai ne ba, saboda ita gwamnati har yanzu ta ƙi ta ainihin recognizing ɗan aikin da muke yi. Saboda inda ta recognizing aikin da muke yi, pass ɗin da take raba ma'aikatarta da mu ma ta ba mu, mun ba mutanenmu. So muna fuskantar ƙalubale sosai, saboda cikin jami'an tsaron ba kowa ne zaka nuna mai cewar kana aikin sa kai ya fahimta ba. Amma inda gwamnati ta recognizing abin da muke yi, ta ba mu wa'annan pass ɗin da take ba jami'anta, to kaga da ba a samu wa'annan matsalolin ba.
Daga bisani muka garzaya kotun tafi da gidanka da ke zaune akan titin Unguwan Dosa, inda muka iske ana hukunta waɗanda suka karya dokan kotu. Mun ji ta bakin lauya mai kula da ƙara a wannan kotu, Barista Hauwa Kuso, inda ta mana fashin baki da bayanin yadda suke hukunta waɗanda suka faɗa koman wannan kotu.
Eh to, yau mun kama masu laifi guda 49 tun daga ƙarfe 9 da muka fara zama har yanzu. Mun kama mutane 49. An ci su tara, wasu an sa su aikin gadi, wasu sun biya fine tara kenan, wasu kuma an musu bulala. Alƙali yau ta ba da odan tana ana musu bulala saboda su zauna a gida. Muna kira ga iyaye su ja ma 'ya'yansu kunne. Saboda yawanci zaka ga wani yaro ya fito ba dalili, wani kuma aike zaka gansu ba mask ba, ba su tare hanci ba. Wannan abu kuma ana tsoron, ana ƙoƙarin kiyaye lafiyan jama'a ne, especially yara, saboda su ne in wannan abu ya kama su, Allah ya kyauta, ba suna shan wahala sosai a cikin shi ne. Saboda yau kan bulala ake ma duk yaron da ya fito ba da dalilin fita ko kuma bai tare hancin shi ba.
To daga ƙarshe muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka haɗa koman kotun tafi da gidanka game da irin hukuncin da aka yi musu.
Gaskiya sun sassauta mun iya bakin gwargwado, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da zan cewa, duk da dai na saba doka. Gaskiya na ba su hujja ne akan bisa rashin lafiya, kuma suka fahimci abin gaskiya ne har suka yi kira a waya. To nan suka samu dama suka yi mun sassauci, kuma ni ma na gode, na nuna farin ciki na gode da abin da suka yi mun.
Musa, laifin mun fito ana doka. Zan je Magajin Gari ne, an ci ne ta 12,000. A wannan kotu ta yi adalci, saboda dokan da aka yanke mana 15,000 ne, ta ce za ta mana adalci mu ba da 12,000.
To masu iya magana dai kan ce abu doka a zauna lafiya, da fatan za a kauce wa fadawa koman kotun tafi da gidanka. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya